Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da kwanaki 10 a tsaida yaƙin Ukraine da kuma Rasha, inda daga bisani kuma ya kewaya a cikin ɗaki ya karya wani alƙawali, alƙawalin da ya nuna cewa ya ɗauka kuma ba zai iya cikawa ba. Wannan labari dai ya zo ne daga Sarauniya Mangu. Kayan mu ɗora muku wannan labari na Sarauniya Mangu akan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Muna roƙon idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing da ƙarar sanarwa ko s abone domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum mutan Sahel, Sahel Arewa ta mu ce yan uwa Sahel, ni ce dai ta Sarauniya Mangu. Ku yi aimer, ku yi partager, ku yi aimer, ku yi partager, yan uwa Sahel, za mu ba ku labari mai ƙaratarwa. Za mu ba ku labari mai muhimmanci. Yan uwa Sahel, abin da yake faruwa dai. Donald Trump ya kwaso kumya ɗakin duniya. Donald Trump ya zama shirgege makaraici a idon duniya. Donald Trump ya kai Amerika ƙasa. Ya tattaka Amerika, ya wulaƙanta ta. Ya zub da mutuncin Amerika, ya ci mutuncin Amerika. Amerika babu daraja, babu kima ko ɗaya sakamakon sakarcin da shi wannan president nasu Donald Trump yake yi. Yan uwa 'yan Sahel, abin da yake faruwa da shi dai, Donald Trump ya fito a idon duniya ya ce ya ba Rasha kwana 50, kamun nan kamun kwana 50 su tsaye da wannan yaƙi na Ukraine ko kuma zai yi maganin su. Daga baya kuma ya hito ya ce kwana 50 sun yawa. Ya ce le 10 août, ya ba su kwana 15. Kwana 15 ɗin za su cika le 10 août. Ya ce in wannan wa'adi ya shiga ba a tsaye da yaƙin wannan ba, ya ce zai yi maganin Ukraine, zai yi maganin Rasha, zai yi maganin Putin. Yan uwa 'yan Sahel, kun san abin da Trump ya yi? Ashe sai ya lallaɓa ya shiga ɗaki ya ɗauki takarda ya rubuta ma president na Mongoli wasiƙa, ya ce mishi kawa Allah ka dibi girman Allah ka rufa mini asiri. Ya ce na zo na yi magana idan duniya ne ko wannan alƙali ba zan iya cika shi ba. Ba ni da halin da zan cika shi, ba ni da ƙarfin da zan cika shi. Amma ka rufa mini asiri, yanzu ka tuntuɓi president in Rasha ka ce ya zo nan Mongoli le 6 août. Ka tuntuɓi president in China ka ce ya zo nan Mongoli le 6 août. Ya ce mu haɗu da su a can gurin. Ni ma ka aiko mini invitation. Ya ce in ya so sai mu daidaita tsakanin mu kamun le 10 août in ka gani an samu mafita. Ni kuma na hita kumya idan duniya. Saboda wa na shirya ƙarya na ce ma duniya zan tsaida, zan yi maganin Putin le 10 août. President Mongoli ya ce mishi yawwa yawwa, maraba daga shishi. Ya ce kai ashe ba ka da hankali. Ya ce kai shashasha ne. Ya ce kai nonsense ne. Ya ce ni kake so in tsaye da wannan sabon revolution da duk duniya ta ɗauka, kenan ni zan mai da revolution baya. Ya ce to ba ni ba. Ya ce ka je ka nemi wanda za ka yi aiki da su. Ya ce ina ne ina wannan. Ya ce kai yanzu ka kai inda dalilin ka zan je in tsaye da President Putin in ce mishi ya zo wata ziyara le 6 août? Ka kai inda zan ce ma president in China Xi Jinping ke tsaye da aikin shi ya zo? Ya ce baka isa ba. Kai awa kare a gara kura. Ya ce zan gaya maka magana ɗaya. Ka yi ƙarya idan duniya, ka huto ka gaya ma duniya cewa ka kasa. Ka huto ka gaya ma duniya cewa Putin ya yi ƙarfinka. Ka huto ka gaya ma duniya cewa Amurka ta kasa a gaban Rasha kuma Amurka ta duka ma Rasha. Ya ce wannan kaɗai zai hidda ka. In baka yi haka na ba, kai kanka ka san mugu abin da yake jiranka. Saboda haka ba ni ba wannan magana.